Kamfanin rarraba wutar lantarki na Abuja, AEDC, ya yi barazanar katse wutar lantarki a fadar shugaban Najeriya da na wasu ma'aikatun gwamnati 86 a kan bashin kuɗin wuta sama da naira biliyan 47 da yake bin su. Wasu daga cikin ma'aikatun da barazanar za ta shafa sun haɗa da ma'aikatar kuɗi da ta yaɗa labarai da ta kasafin kuɗi da ta ayyuka da gidaje da gwamnan CBN da ofishin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC da sauransu. A cikin sanarwar da kamfanin ya fitar a ranar Litinin, AEDC ya baiwa ma'aikatu da ofisoshin na gwamnati kwana 10 domin biyan basukansu ko kuma a yanke musu wutar lantarkin, wato daga 28 ga watan Fabrairun da muke ciki. Ɓangaren samar da wutar lantarki a Najeriya dai ya shafe shekaru yana fama da matsalar bashi. A makon da ya gabata ne ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu ya umarci kamfanonin raba wutar lantarki Discos da su tashi tsaye, idan ba haka ba duk wanda aka samu da laifi za a soke lasisinsa. Yusuf Umar Aliyu Gwammaja, Taskar Martaba daga Kano, Najeriya.